Wasu bidiyo da mazauna yankunan suka naɗa suka yaɗa domin sanar da duniya halin da suke ciki sun nuna jerin motoci na dakon kaya da kuma na fasinja tarshe suna dakon zuwan sojoji domin musu rakiya. A cewar wani mazaunin yankin, akan ɗauki kwanaki ba tare da an shiga ko an fita daga yankin ba har sai lokacin da aka samu jami'an tsaro masu rakiya.
Halin da muke ciki a wannan ƙasa abu ya yi muni sosai, wanda tafiya ce tsakanin Gusau zuwa Ɗan Sadau, tafiya awa 1 ko minti 40, ta kai ga ana awa 2, ta dawo awa 3. Yanzu ma ba lokacin hita sai dai lokacin da aka samu, kuma ba lokacin dawowa sai lokacin da aka dawo. Yanzu kaga tun ranar Litinin da aka fita ba ƙara fita ba, sai dai direbobi in za su yanki shahada ake cewa su fita ba jami'an tsaro. In ka tafi ba lale ba ne ka dawo muddin ba da jami'an tsaro za ka fita ba, ko dai a ɗauke ka ko kuma a kashe ka.
Waɗannan motocin da na gani a bidiyoyin da kuke turowa, kwana nawa suka yi suna jiran su samu rakiyar jami'an tsaro?
Ana kwana 3, ana kwana 4, ana sati, wani bi ma ana iya yin haka. Ya danganta daga su lokacin da jami'an tsaron suke da halin fita.
Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu shi ne ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Maru Bungudu inda waɗannan yankunan suke, kuma ya tabbatar da hakan na faruwa tare da yin kira ga hukumomin tarayya da su ɗau mataki.
Kamar yadda aka sani, wannan yanki bayan matsala da aka samu ta tsaro wadda har yanzu suna cikinta, so musibar ta ƙara ƙarfi, ta ƙara kimani yadda idan ba a zo aka kawo ɗauki na musamman ba, to tsakani da Allah za a ce wannan yanki za a rasa shi gaba ɗayansa. Akwai gari in za ka je Ɗan Sadau yanzu, akwai Magami, ta zama musu warkassan boda tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda yake mutane za su je da ɗiyansu da matansu da abin da suka sau na abinci, sai a tara mota ta fi 50 zuwa 100 a wannan wuri. Sai an samu taimakon jami'an tsaro kan da sun je sun fidda su sun kai su Ɗan Sadau, kan da su ma mutanen Ɗan Sadau suna can zanne sati guda, sati 2 baka iya fitowa, sai an tara motoci da kayan gona da duk abin da ake so a yanar hulɗar duniya. Kai in ma kana da mara lafiya sai dai ka tsaya da shi nan, inda rabon ya tsira ya tsira, idan ba rabon tsira kuma zai mutu a hannunka, saboda ba ka iya kawo shi inda za a yi masa magani.
To kamar kai a zamanka na wakilin su, akwai wasu matakai da ka ɗauka na ganin cewa an kai musu ɗauki?
Na rubuta takarda zuwa ga su jami'an tsaro. Na biyu kuma zan gabatar da korafi gaban majalisa don haɗa ma duniya halin da muke ciki. Ba magana yanki na Ɗan Sadau ba. Jiya an je garin Kwatarkwashi an kashe lauya, aka yi mai yankan rago. Kwana 2 kafin sallah an je bayan garin Kwatarkwashi an kashe mutum 9.
Sai dai da na tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ASP Yazid Abubakar, ya shaida min cewa rundunarsu ta ƙaddamar da wani sabon yunƙuri na shawo kan matsalolin tsaron da ke addabar jihar a kowane sashenta, kuma in ji shi wannan aikin na musamman ya fara samun nasara ta yin la'akari da ɗimbin mutanen da suka kuɓutar a kwanan nan daga hannun 'yan fashin dajin.